Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Abubakar Sani Adamu. An haife ni a Kano Municipal. Ni aka bara nake 1997 aka haife ni, shekaru na haihuwa. Na yi makaranta ta a Ƙofar Na'isa. Na yi Government Secondary, bayan na gama na yi Government Secondary School Gwale Grammar, a ita ne daga 91 zuwa 97. Kuma yanzu na da iyalina da 'ya'yana guda uku, huɗu ma, ɗaya ya rasu. 'Ya'yana uku yanzu da matata a nan Kabara nake. Allah da cikin ikonsa, tun bayan na gama firamare, Allah ya ina son gilas. To akwai wani kawu guda sai ya bani haka ya fashe wani ice. To ni gudun da aka za a gyara musu sai da tafi na je nemo tsakanin kasuwar Kurmi da Ƙofar Wambai da ina ne. To shi kenan, wannan sai ta bani dama ta duk mai son gilas ko wani mai son gilas ko a gyara mai, tunda ni na san gurin, to ni sai a bani. Tun na zo ana gani ana yi, hannu ma na iya na koya, na sani, na haɗa basiru da yawa da ta kasuwar Kurmi da ta Ƙofar Wambai da ta Sabon Gari da kuma ta kuma sai na ci gaba da yin wannan harkar. Amma dama kuma na yi karatu na firamare a nan Ƙofar Na'isa, da kuma na gama sai na yi Gwale Grammar Secondary School. Nan ma ta bani dama na san kamar prescription awo haka na medical da an kawo, saboda ɗaya da gogewa. Ni ban karatu likita ba, amma dai duk su kansu likitocin da sun auna, musamman suka kawo katin, mu muke yin glass ɗin, kamar ai marking ɗin glass ko a yanka ko a fidda shi yadda ake so na segment yadda zai fita daidai, kamar yadda na yanka wannan ɗazu. Alal misali, duk da dai za a zo gurin, ba a zo gurin ba, na yi gaggawa. Za a zo gurin, yana nan tafe, za a nuna muku. To Allah da ikonsa dai shine farkon dai fara sana'ata da gilas har zuwa yanzu. To ina nan, ina nan, ina nan kodayaushe gilas ɗin mai martaba sarki nake ne a nan Kabara nake, aka a nan Kabara nake. To Allah da ikonsa sai aka kamo na mai martaba sarki. Akwai wani gilas nasa Niko da yake sawa, wani yana sa shi, yana son sa, medical ne amma san shi ne mai martaba sarki marigayi. Sai na kusa ta kai da ciki, sai na kwance na gyara masa. Sai kuma na yi a bisa al'ada dama tun da mutum da yake a nan kusa, sai na aka haɗa wasu na gaisuwa a kai. To jin daɗin wani martaba sarki sai ɗauko riga ma wanda ya sa tasa, wanda ya sa ni ya bawa aka gabata ɗansa mai girma Turakin Kano a wancan lokacin zai na Ciroman Kano. Ta hannunsa aka ɗauka aka bani wannan riga. To kuma sannan su mai girma Galadima shi wannan kusa yake makocin mu ne nan, shi ma sai ɗan bunƙasa abun yana da kuma soyayyar da abun. Inda kana son martaba sarki, to shi Galadima Kano marigayi shi ma yana ƙaunar ka, yana son ka. A wannan sarauta Allah ta bai ake ce shi sarkin tabarau na mai martaba sarki. Duka ga wani martaba sarki ana kira nan shi a fada, a waje, a gari ana kira da mai martaba, ana ce sarkin tabarau mai martaba sarki. Lokacin mulkin soja nake da nake zo gurin nan tun yana yar baci haka, na mai da shi ya zama kiosk, ya zama da shi har kwantena har zuwa yanzu, har zuwa yanzu. To saboda yanayin fada da takan janye wani lokacin wasu shekaru, na fi zama a can gaban mai girma Galadima haka. To kuma mutane suke cewa gurin nan fa da aka raya shi aka fara kafa shi, lalle a ci gaba da shi. Nace to shikenan, idan aka ci gaba da shi har zuwa yanzu. Shi harkar tabarau harka ce wadda take da faɗin gaske, tun da kan frame, glass da kuma shi photochromic da kuma shi awo glass medical. A farko likita sai ya fara aunawa, musamman harkar medical. Idan ya auna, zai auna, zai rubuta a kati. Mu kuma wala alabashi, mu mutum ya ga dama mu zai kawo mu yanka masa, mu haɗa masa, ko kuma a shi likitan ya karɓa ya riƙe, mu mu karɓa mu ma ga tunda shi aikin sai da awon matsalar ido ya rubuta, kamar likita ya rubuta maka magani ya ce je ka sai magani, ko ka sai a cikin asibiti ko ka sai a waje. Amma mu importing da frames da lenses duk mu muke kawowa, ake kawo da mutanenmu wanda suke fita har waje su je su kawo. To da akwai lens meter da ake sawa a auna, a fidda awon daidai da idan matsalar mutum ta kama, sannan za a yi shaping ɗinsa, a yanka shi, a sa a frame yadda ba tare an samu matsala ba. Dangane da services ɗinmu, kamar aikinmu, kamar frame haka, in ya lauye ko ya samu breaking haka, wani za mu iya gyara shi. Idan kana son shape ɗinka, baka so shape ɗinka ya canja, za a samu haka kamar hannaye daidai da wanda yake da wannan frame ɗin wanda zai resemble, sai a ɗauka, sai a kwance wannan naka wanda ya karye, sai a ɗaura maka, domin wani sai ce shi sakwaya fuskarsa baya so ta canja, wani kuma ya yarda a canja mai frame ɗin. Kamar misali kamar medical kuma muna ɗauka mu yanka shi kamar yadda yake, zai zo mana a babban saka blank. Misali kamar wannan asalin haka zai zo. Kaga wannan kamar misali marking ɗinsa aka yi, axis ɗinsa 90 ne gashi.
An auna shi, akwai cylinder a jiki, tana kaiwa har 180. Idan aka juya shi haka, zai ba da wani abu daban. Idan aka juya shi haka, shine kaga zo shine 90 kenan. Daga wannan digon zuwa wannan digon ya zama 90 kenan axis ɗinsa. In kuma aka ƙara juya, zai zama zai kai 180 daga nan har aka zuwa inda ake son sa. Wannan kenan. Misali kamar wannan, za a yanka shi ko ya ba da kamar wannan shape ɗin, ko kaga yanzu yana wannan farin, zan iya mai da shi haka, yana wannan farin in kana son sa, ko kuma yellow, kamar yellow wannan haka, za a yi kalan sa yellow, ko kuma a yi shi brown, irin wannan brown. Kaga wannan brown ne, in an sa shi a wuta, an boiling ɗinsa, an dafa shi, za a yi mai da shi brown. Wannan kenan. Shi ne kuma na wannan, kamar wannan shi kuma wannan na jiki photochromic ne, shi ba a yi masa coloring, da kansa yake canjawa, tunda shi dama photochromic ne wannan na glass. Ita ko plastic ɗin ita ma akwai take ɗauka, akwai da ba ta ɗauka. Akwai take zuwa ita kuma da photo AR a jiki, anti reflection, ita kuma ba a mata tinted. Akwai wanda ake take zuwa faratas, ita kuma da maiko a jikinta, AR a jiki, ta ba a mata tinted. Wannan fara ita kuma ce kamar mutum yana so a mai sun sheet ɗin, kamar na sake faɗa, na faɗa a farko, sai za a rina shi yayin da kake son sa, haka za ya tsaya. Misali na biyu dangane da yin tabarau medical, ba haka kawai daga mutum ya zo sai mu ce sai mai tabarau medical kurin ya sa ya tafi ba. Sai mu ce ka je ka aura ka mana kati. Misali kamar wannan katin, gashi a hannuna. Kaga wannan right eye plano minus 125 as 10, plano minus 125 as 16, addition 150. Kaga kamar wannan, kaga wannan yana buƙatar special order kenan. Idan special order kenan wannan katin. Yanzu misali idan kuma mutum yana so a mai separate na gani kurum, sai mu ɗau iya nan sama, sai mu masa plano minus 125 ɗin as 10, plano minus 125 ɗin as 165. I mean ba 60, ba 16 ba, 65 ne, addition 150 ɗin. Idan kuma so muke a yi masa na reading, sai mu ɗauka ya mu ce plus 1, plus 150 minus 125. Akwai wannan cylinder ɗin, sannan sai mu auna, sai mu sami axis ɗinsa, sai ya zama guda biyu kenan, na tafiya daban, na karatu daban. Maimakon a yi maka special order, a maka bifocal, detox bifocal ɗin nan, za a maka shi daban-daban. Duk wannan yana daga cikin sanin daɗewa da sanin wannan aikin. Na gani da sana'a, ita sai sana'a komai ƙanƙantar ta ba a rena ta. Kuma mutanen mu su a dage da sana'a da sauran duk inda aka ci gaba a duniya da sana'o'i ne. Wasu majority dole ne ci gaba ga da sana'a ce, sana'o'in nan. Kar mutum lalle dogara ce shi lalle ba zai wata sana'a ƙasƙantacciya ba, ko waye kuma ƙanƙantar ta. Babu wani ƙasƙanci a rayuwa illa mutum ya zauna haka kawai ba zai sana'a ba. Ni kaina daga wannan tun da kayan gyara ɗin da na fara ɗin, ga sha zuwa yanzu, ba wani gilas da za a kamo shi an je an awo ma da kalandan ma an kamo. Karewa ma tun da aka ce duk wanda ka sani a manya na garin nan, manyan gari sun yarda da kai, sun ce kai musu, ai ya ma wuce ma mutum ba sai ya koɗa kansa ba. Lafa ba zai ce mutum ko alfahari ko wani abu ba. Ba wani abu da za a kamo a wannan sana'a wanda za a ce ko ban san shi ba ko kuma na gaza. Idan na san ba zan iya ba, tunda abu ne na sana'a na ci gaba, ba wani ilimi da zaka ce ka haɗe shi a duniya, kowane iri ne shi. Dole akwai na gaba da kai, akwai kuma wanda zaka samu wanda ya fi ka sani a wannan abun, sai ka tuntuɓe shi ka ce to ga kaza, ya kamata a yi kaza, sai a ce kaza ya kamata a yi. Musamman ma to shi ko abu ne ba dabo ba. In dai za a fara awo na glass, to za a fidda shi special order, a tura a fidda shi yadda yake daidai idon mutum wanda za a yi masa. Amma kulan idon ma mutum ma ba zai ba. Za a dama ƙwararri ba za a gani a rubuce, kuma an glass ɗin ma ba ma zai ba. Ni wannan sana'a alhamdulillah na ci na sha na yi sutura a ciki, har sarauta ma gashi ta bi ni da wannan. To ƙalubale ba za a rasa ba. Yanzu sakamakon da order za ka ga da akwai na glass, akwai na plastic, akwai duk wanda kake so. Amma yanzu ya kasance gaskiya duniya an canja yanzu system. Yawanci na photochromic na glass yanzu gaskiya ba a samu. Da misali kamar ana ECWA, akwai laboratory da suke mana grinding na glass na photochromic. Gaskiya yanzu wannan ba yanzu ba, sai dai na plastic yawanci da ake yi. Amma tunda mai kowanne ko akwai Varilux photochromic AR plastic, yanzu gaskiya shine fi yanzu kamar aka canza aka juya a kansa. Amma shi ko na glass gaskiya fi everlasting. A dalili da sai ga bai kama ko scratch da wuri ba. Amma dole sai mutum aka yi masa, dole sai yana kiya. Shine kurin dan kalubalen da za a ce an samu ne yanzu na canjin wani kuma canji na technology, kamar zan ce ko na duniya suka canja, tunda mu muna da kanan suke kawo mana. Kuma yanzu abin da muke fuskanta kenan yanzu. Ina da kira dai da sake da babban murya akan sana'a. Sana'a ba na faɗa a baya na kuma faɗa. Ita addini ba ita sana'a ko yan ƙasar ba a rena ta. Ba ƙasƙantaccen sana'a, zama haka shine ƙasƙantacce, shine ƙasƙanci.
Ni wannan sana'a, alhamdulillah, ba abin da ban yi ba a ciki. Komai da abin da ke buƙata na yi, ba wanda ba na mu'amala shi a faɗin ƙasar nan, dai harkar tabarau ce. Kuma na gode Allah, na gode abokan harkata, na gode jama'a. Domin dole bai gode jama'a ba zai gode Allah ba, ko ba haka ba? Kuma ita shi har abada ɗan adam alheri ne, kuma in ya mai da kansa alheri har abada ɗan adam. Kuma idan ya jiyo da kansa haka, aka san haka, to shi jiyo da kansa haka. Tun Allah shi zuwa ya ce khairul bari'a sharrul bari'a. To shi mutum ya kamata ya tsau abin da ya dace a rayuwarsa yi na musamman. Masu sana'a ta ƴan uwana masu sana'a, a daɗa riƙe sana'a da kyau. Duk muna alfahari da wannan sana'a ta mu, ba ma raina ta, ba ma tsantsan ta, ba kuma din da zan yi alfahari da sana'a ta ita ce wannan.
Alaikum jama'a, na sake dawo da laboratory. Duk mutumin da ke da buƙatar sana'an nan, misali akwai ɓangaren shop kurin, wasu suna buƙatar suyarwa suke yi kurin, wasu kuma suna haɗa da sale and service. Yanzu misali kamar mutum yana so in zai haɗa biyu, kamar wannan kayan aikin a wannan kaga na yankawa ne, tunda na yanka dama tun a farko an gani, shine Easy Lens machine. Wannan shine drilling machine na huda glass haka, plastic haka, plastic photochromic ko plastic normal white haka. Sai a danna nan za a huda, zan zai sako sai huda drilling. Sannan kuma akwai irin abin da na gefe nan gurin, shi ke yin gefen nan gurin, an kunna na da wuta na aiki. Sannan wannan shine ke smoothing din mashin din. Wannan haka ake gogawa, kamar an yanka ya za ka shi kamar ya zo daga waje nan yana kyalli, ba za a gane an yanka a nan ba. To shi shine da shi ake ko a su a can dama da irin wannan suke yin abubuwan suke aikin da su ɗebi ma'aikata ga sun zube su kala kala, ga sunan da injina da komai da komai. To kamar wayannan injinan kenan. Wannan shine na yanka, kamar da na faɗa a farko, na yanka. In ka yanka da flyer ka rage, za ka goge shi na kwalba ko na roba. Sannan kuma da na roba ne rimless kenan, wanda ake ɗaura haka a jiki mara frame, rimless kamar wannan shine wanda ake huda haka, za a huda nan, shine rimless kenan, plastic photo, plastic lens kenan, shine za a huda shi sai a ɗaura. Wannan shi ke huda da wannan. Sannan kuma wannan shi ke sa waxing, shi ke sa nan gurin ya kyalli. Nan gurin za ga nan gurin yana kyalli bayan an gama da wannan, an huda nan. Sannan kuma sai a kawo a nan, sai a goge, a goga haka, za ga nan ya fita. Wanda ko a ina aka yi maka wannan, duk iya abin da za a yi kenan, ko a ina ne. Idan ko kana so kamar yadda yake farin nan, za a yi mini coloring, ko baki ko green ko yellow ko brown, kamar da sake faɗa farko na kwatanta muku tun farko a nan gurin. Wannan kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu yi sallama da ku, da fatan wannan bayanai da ne da an gamsu an gane, da kuma ko da mai ƙarin neman ƙarin bayani nan gaban Allah su ya yarda sai a yi bayani fiye da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'assalam.